Nuna maka shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai iya matsayin da aka bashi. A ce maka 'yan maɗigo suna da 'yanci su yi maɗigonsu, 'yan luwaɗi suna da 'yanci su yi luwaɗinsu, zina ma kowa na da 'yanci ya je ya yi zinansa. Ja'far ya ce wannan rayuwar aka yi a jahiliya. Jama'a kuna fahimta? Shine Allah ya ce afa hukumar jahiliyyati yabgun, yanzu irin waɗannan hukunce-hukuncen jahiliya shi kuke so yanzu su dawo muku? Wani atil fawahish, ya ce muna zakke ma alfasha kowace irin alfasha. Waɗanda suke so su yi wannan nau'in alfashan su yi, wadda suke so su yi wannan su yi, wadda suke so su yi wannan su yi, kowa a ce abin da ya ga dama ya yi, to an koma jahiliya. Wa ya'kulu al-qawiyyu min ad-da'if, ya ce abin da ya faru a jahiliya, mai ƙarfi sai ya cinye wadda bayi da ƙarfi. Ma'ana mai ƙarfi shine jagora, ya ci zalin wadda ya fi. Jama'a mun fahimta? Yanzu irin wannan ƙasashen mun kace kana ganin wai yancinka daidai ne da mai kuɗi, ba ka yaudari kanka ba ne? Kace wai yancinka ɗaya ne da mai mulki, ba ka yaudari kanka ba ne? Haka ne. Yace haka muka rayu a jahiliya. Ya akulul qawiyyu min ad-da'if, mai ƙarfi ya lankwame wadda bayi da ƙarfi. Ma'ana mai ƙarfi shine mai hukunci, mai mulki ko mai dukiya ko mai wata dama shine mai hukunci. Kun je da jahiliya take? Ja'far ya ce to irin abin da aka yi a jahiliya kenan. Shine a nan Allah ya ce yanzu wannan rayuwar, yanzu wannan hukunce hukuncen kuke so, to ka je ka bi duk hukuncin da aka zo da shi idan ba na Allah ba, sai ka samu na ɗauke da irin waɗannan tambelan a cikinsa. Sai ka samu na ɗauke da irin wannan tambelan. Na farko dai, duk lokacin da aka ce al'umma ba wa Allah za ta bauta ba, za ta bauta ma wani Allah, to buƙatar ta ba zai biya ba. Haka ne ko? Ba zai biya ba. Duk wadda ka gan shi, duk wadda ka gan shi, man sagir, ko mala'ika Jibril ba zai iya baka aljanna ba, ko mala'ika Jibril ba zai iya gafarta ma zunubanka ba, ko mala'ika Jibrilu ba zai iya azurta ka ba, domin ba matsayinsa ba ne. Ka dubi kusanci da yake da shi a wajen Allah. Me yasa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa la taturuni kama atratin nasara ibn Maryam? Annabi ya ce kar ku kambama ni, ku ɗaga darajata da matsayina, ku yabe ni irin yadda nasara suka kururuta Annabi Isa ɗan Maryama. Fa inna ma ana abduhu, ya ce ku sani iyaka ni bawan Allah ne. Fa qulu Abdullahi wa rasuluhu, ku ce bawan Allah, manzon Allah. Iya saƙon da hadisin ke nuna maka, shi kansa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akwai iya matsayin da aka bashi.